Salihu ɗan ba ƙarya.
Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba, ko kuma in ce ɗalibai, ya dai danganta ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a bidiyo na biyu a ɓangaren masu koyon Unlock Tool. Kamar yadda dai muka koya, wadda muka sani har kullum shine a duk lokacin da zamu buɗe, kamar yadda muka ce dai zamu sake buɗe shi ta hanyar haka, ta hanyar bashi daman cewa to a yanzu ha muna jiran ka Unlock Tool domin ka buɗe. Kamar yadda muka faɗa a cikin bidiyon mu na farko na ɗazun nan, wanda muke cewa to a duk lokacin da fa ɗalibi zai buɗe Unlock Tool, ya zama dole ya haƙuri ya ɗan jira, saboda saurin buɗewar Unlock Tool ya danganta ne daga yanayin ƙarfin kwamfuta ɗinka da kuma yanayin shi kan shi abun da ake kira da network. Ma'ana ka san dai cewa duk wata software ta ƙwarai, sannan kuma duk wani tool wanda yake yana da ƙarfi sosai, to ba tool bane wanda ake aiki da shi offline. Ni a yanzu na danna haka, don haka sai mu ɗan jira domin mu ga ya buɗe mana. A yanda tool ɗin ya buɗe kamar haka, kamar yadda muke kallo shine za mu jira shi kamar yadda ya ce "Get successfully installed". To za mu jira na ya ce "Checking for new version", sannan ya ce kana amfani da sabon version. To nan muke jira inda ya ce login, mu ga ya bada wata alama kamar da shi wannan da to ba za ka iya danna ba, don haka ba za ka iya wucewa daga wannan wurin ba. Dole sai ka jira ya bada kamar haka, sai ka zo ka danna alamar login kamar da yadda muka yi a darasin mu na ɗazu da safe. Ko a yanzu ɗin dai babu wani bambanci, a haka ɗin za mu yi. Idan akwai wanda bai gane ba akan darasin da muka yi tun kafin mu yi nisa, yana da kyau kai bayani ka ce to malam, ni fa ban fahimci a nan ba. Za mu sake da mu tare baya domin muna son mu ga cewa fa a wannan ta yadda za mu sake, to har waɗanda suka ƙwaran akwai ɗan abin da za su tsinta su amfana, domin shi ilimi kogi ne, duk wanda kai nutso a cikin shi to sai ka samu wanda ya ƙarhin ka, sannan kuma duk yadda baka iya ba sai ka samu wanda ka riga ka yi shi iyawa. Sannan har kullum kamar da nake gaya mutane a nan shine a duk duniya babu jahili. Kawai dai Turawa sun yi amfani da wani psychology na ɗan adam wanda kamar zan cewa mun nuna cewa kamar mu ilimin da muke ɗauke da shi ba ilimi bane. Kamar misali, in dai kana magana da yaren Hausa, to kai ba yare gare ka ba. Ma'ana an ran muna, mun kuma yarda da cewa an ran muna, sannan kuma an nuna mana kamar an himu, sannan mun yarda da cewa an himu. To wannan abun shi ke hana cewa ka ga cewa fa mun ci gaba. A koda yaushe tunanin mu kamar yana makale ne a wuri guda, wanda kamar muna ɗaukar kanmu cewa a'a, mu har yanzu ba mu san komai ba, ba mu kuma iya komai ba. An samu rena kanmu, sannan kuma mun yarda cewa mu renanni ne. To irin waɗannan abubuwan, irin waɗannan lissahe-lissahen suke sa zaka ga cewa muna so mu yi gaba, amma ina, abubuwan gabaki ɗaya suna zamanto mana wani iri. Kamar kullum idan muka buɗe Unlock Tool haka za mu gani. To misali kamar yadda huskar za ta nuna kenan, yawanci wannan huskar ita za ta iya nuna kamar huskar MI Flash. Idan huskar MI Flash ta buɗe, yawanci dama Unlock Tool yadda za ka iya ganin shi kenan. Yawanci zai zo da MI Flash da kuma ɓangaren security. To a ta wannan ɓangaren kana da zaɓi kamar kala biyu. Yawwa, to ɗalibi, kamar yadda ka gani dai wannan huska ta MI Flash ita ce za ta buɗe maka. To abin da dai nake sha gaya ma ɗalibi shine kada ka ji tsoro a duk lokacin da ka ga Unlock Tool ta buɗe ma kamar haka. Abin da nake so, kada ka ji tsoro, zaka iya. Abin da zaka yi anan shine idan ka duba anan MI Flash, huskar da dai za ta zo ma kamar yadda muka ce ita ce wannan. Idan ka yo ƙasa ne inda an ce MI Cloud Firmware, sai na aka ce model. To a nan inda aka ce model ɗin nan, kayan ka fara komai, idan ka duba akwai MI 5C, MI 5S, MI 6. Bari nuna ma wani abu. Idan muka dawo MI 5S, ka danna akan MI 5S, ga tana. A lokacin da ka kai akan MI 5S, to idan ka biyo wannan line ka taba nan, za ka ga babu komai a wajen. Idan ka biyo wannan line sai ka ce download kamar haka. To a inda ka ce download, shi Unlock Tool ya riga ya gane cewa wato a yanzu fa ka danna Xiaomi Mi 5 Plus ƙirar Netrium, wadda kana son ne yanzu direct ka je a server nasu ka ɗauko full flash file, ma'ana ka ɗauko file ɗin da za ka yi flashing ɗin wannan wayan. Ma'ana shine ɓangaren wannan download ɗin nan. Idan bari in duba, na ga wani abu nan yana min bambami, in ga menene. Okay, Unlock Tool ne yake bambami, bari in ɗan gurgusa mai daga nan. Idan na sake canza kamar a nan, sai na ce to a yanzu ina son MI6, sai in ɗan jira, sai in ce download. To idan ka duba a nan, wancan MI da danna bai bada komai ba saboda sakamakon wajen version bai buɗe ba. To anan ina so ka sa ido da kyau ka dubi wani abu. Anan inda an ce Google Drive link, sannan sai an ce Sajit Global Email Version 11.0.6.0 PCA, sannan an ce 2020-0308. To duk abin da zaka dibi ana an ce akwai wani file wanda yana cikin Google Drive, sannan ƙira wannan ita Xiaomi kamfanin Sajit Global ne. Sannan image file ɗin da a cikin version 11.0.6 ne na ƙira ta shekara ta 2020 a watan 3 ya kwan 8. To idan ka taho, ka taho, ka yo gaba, ka yo gaba, ka yo gaba, file ɗin an ce ma to fa akwai password gare ko da ka ɗauko wannan file ɗin, wanda password ɗin shi shine unlocktool.net. To idan ka ce yanzu in ɗauko, ma'ana shi download, to shi unlock tool ya riga ya gane cewa a yanzu fa kana ƙarƙarin ne ka je ka buɗe server ta unlock tool domin ka je ka ɗauko shi wannan file ɗin. Yanzu abin da zaka jira anan shine zai yi maka wani ɗan loading. A yanda za ka ga irin wannan, ka zo ka ce mai to yanzu kai download. Idan ka tsaya ka duba a kyau, zai kawo ma version file ɗin nan girma ne ya shike kamar yadda kake gani kamar haka. Idan ka zo ka ce a ɗauko ko ta ina, download anywhere, to yana nan wa wannan file ɗin na Xiaomi da ke so ka ɗauko mai girma kamar wannan shine gashi nan kake anniya ka je ka ɗauko. Idan ka ɗauko wannan file ɗin, bayan ka gama ɗauko file ɗin, za ka dawo a nan ɓangaren da ka ga kwalin nan na folder. Idan ka zo ka taɓa wannan kwalin kamar haka ɗin nan, ka zo ka latsa ka dagargaza shi kamar haka, to zai je shi buɗe maka wa ƙwaƙwalwa a ina ne ka ɗauko wannan file ka aje kai extracting. Shin a desktop ne? Idan a desktop ne, a daidai setting ina ne ka aje shi wannan file ɗin? Kamar yadda kake gani kamar haka. Idan a nan ne, sai ka zo ka ce mai to kai a nan ka aje shi, sai ka zo ka ce mai to load. Abinda za ka gaya mishi load. To a yanda ka ce load ko ma menene, idan dai har file ɗin nan yayi daidai, zai kawo maka wannan file ɗin, zai kawo maka wannan file ɗin a daidai setting a nan inda ya ce index ɗin nan, zai kawo shi a nan. Bayan ka gama duk loading ɗin file ɗin da za ka yi loading, sai kana loda shi, za ka ga cewa ɓangaren flash ɗinka ya buɗe a nan. Kawai sai ka danna flash. Amma kahin sannan ina so ka dubi wani abu a nan. Mun ce dai ita wayan mu Xiaomi Mi 6 ne. Shin Xiaomi Mi 6 ɗin nan mun riga mun gane cewa Broom mode ne ko test point ne ko kuma MediaTek ne ko kuma ƙaƙa ne? Misali, kamar akwai wayoyin da su broom mode ne, ana riƙe volume guda biyu a soka cable. Wasu kuma sai an buɗe domin a ga cewa an soka test point sannan su yi. Shin ita wayan nan wani irin samfuri ne? Samfurin sai an buɗe ne an taɓa ta da fika, ma'ana ƙarhen da za a taɓa lambobin nan guda biyu, ko kuma a'a, kawai ana riƙewa a yanda aka riƙe waɗannan maɓallin ne guda biyu na volume da kuma volume na ƙasa, shin shikenan za ta shiga a broom mode? Na san a haka ba za ka gane ba, amma idan kana so ka gane abin da nake nihi shine za ka iya dawowa na a ɓangaren security ɗin nan. Mu da yawan mun ce MI6 ne. Idan na dawo na ce MI6, na taɓa kamar haka, na danna maɓallin sashi na ce MI6, to zan ga dai ga MI6 a nan, sannan kuma an ce ADL. To tunda ADL ne, kaga kenan Qualcomm ne. Amma saboda tsarin darasi, saboda ɗalibi shi fuskanci abin nake nihi, kuma lokaci na hararen mu, bari mu harare a bidiyo na uku ɗin domin mu nuna ma ɗalibi yaya test point da broom mode da meta da preloader suke aiki, domin ta hanyar haka ne za ka fuskanci abin da ya faru a ɓangaren wannan bidiyo namu na biyu. Idan akwai abin da baka gane ba akan bidiyo na ɗaya ko da bidiyo na biyu ko bidiyo na uku, to a yanda za mu zo a bidiyo na uku ko kuma a bidiyo na biyu, kana iya aji tambayar ka tun kafin mu yi nisa, saboda idan dambu yayi yawa to baya jin mai.